Wani abin sai a fejin Anti Kwalba, wata shahararriyar feji a shafin sada zumunta ta Instagram mai suna Anti Kwalba ta ɗaura hoton wata jarumar fina-finan Hausa na Kannywood mai suna Amal tana sanye da wata kayan shan iska irin ta zamani. Yayin da Anti Kwalba na cewa, "Kai jama'a, Allah ya wadar naka ya lalace, an ce da jaki ina za ka, ya ce birni zan shiga." Tana cewa, "Ina iyayen yarinyar nan ne, wallahi ga ta nan kamar sandan tuka tuwo." Haka dai Anti Kwalba ta wallafa a shafinta. Zancen da ya sa mutane da dama suka faɗi albarkacin bakinsu yayin da wata ta fashe da dariya. AA Lawash for you na cewa, "Wai wace ce ma ita?" Anti Kwalba ta ba da amsa cikin gatse tana cewa, "Ai 'yar fim ce masu faɗakar da wa'azantar da jama'a." Lahabe kuma cikin dariya na faɗin cewa, "Allah dai ya shirya." Jik Couture na faɗin cewa cikin mamaki, "Wai kuma a ce 'yar musulma?" Yayin da dai mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu kan wannan batun, wato hoton Amal. Wata mai fejin Fatima na tabbatar mana da cewa ai ita Amal ɗin ce ta sanya wannan hoton a fejinta, sa'annan ta faɗi da harshen Turanci, "Living for my life." Wani mai fejin Prince Aliyu Master na cewa, "Yarinya kin yi faya." Zahara Amin na cewa, "Ai ba laifinta ba ne, ƙauyanci ne kawai ya yi ƙamari." A cikin wannan cece-kucen wata mai fejin Real Makeover na faɗin cewa, "Anti Kwalba sharrinki dai yayi yawa." Miss Hauwa na tabbatar da cewa ai Amal ɗin ma 'yar ƙwaya ce da bata yi irin wannan shigar ba. Duniya abin tsoro, wata mai fejin Northern Black da ke kan shafin sadarwa ta Instagram ta sanya hoton saƙon wata yarinya da take buƙatar shawara. Saƙon dai ya zo ne kamar haka: "Ina neman shawara kan wani batu mai mahimmanci a rayuwana, sabida na rikice." Tana mai cewa, "Na haɗu da wani saurayi a shafin sadarwa kuma mun shaƙu matuƙa har yana zuwa gida mai hira." Ta ƙara da cewa, "Ya sami iyayena ya faɗi masu cewa aurena zai yi kuma cikin wannan shekarar. Amma har yanzu bai turo ba, kuma babu wani magana a ƙasa. Bayan iyayena kuma sun amince da shi." Mai fejin Northern Blog ta ce shawara take nema. Batun dai da ya samu mutane sama da 10 suka bayyana ra'ayinsu. Mai fejin Fatisalis Fari'a na cewa, "Wannan abin ai mai sauƙi ne, kina tunanin idan ya san ki a matsayinki na ɗiya mace zai aure ki ne? Ai zancen kike." Mai fejin na ƙara da cewa ba ma aure saurayin ya zo nema ba, kawai ki yi haƙuri ki cire ma kanki soyayyar shi a zuciyarki, idan ba haka ba gaskiya akwai matsala. Almuksti na cewa, "'Yar uwa, wadda yake son ki da aure ba zai gwada miki wannan abin ba, yana samun abin da yake nema wallahi watsar da ki zai yi. Ki haƙura da shi kawai, ki addu'a Allah ya kawo miki mafi alheri." Yayin dai da waɗanda suka wallafa a shafin kan wannan batun suka ba da shawara ta rabu da saurayin, mai fejin Hokabes cikin tausaya mata na cewa, "Allah ya biya miki haƙƙinki." Yayin da ra'ayin mai fejin Chobe Aisha ya bambanta, tana mai bata laifi tana cewa, "Ya za a yi a wannan ƙarnin na 21 waɗansu mata ba su da basira, wai za a yi ma bata fahimci cewa wannan ɗan yaudara ba ne." Mai fejin na ƙara da cewa kar ta yadda ta ba da kanta sabida wata soyayya ko alƙawarin aure.